إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, kuma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan unguwar Jambulo Gate na biyu. Mun taru domin ci gaba da karatu cikin littafi mai albarka, littafin Alfiqhul Muyassar, wanda wani kwamiti na malamai daga ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu alkhairi, suka rubuta. A yau muna 11 kenan ga watan Rabi'ul Thani, watan musulunci shekara ta 1443 bayan hijira. Kuma shi daidai da yau 16 ga watan 11, watan Bature, shekara ta 2021 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 199. Muna nan cikin kitabul Hajj, kuma muna albabul khamis, babi na biyar, fil amakin allati tushra'u ziyaratuha fil Madina. Babun da yake bayani game da guraren da aka shar'anta wa wanda ya je umara ko aikin hajji, idan ya biya Madina ya kai ziyara zuwa ga waɗannan gurare guda biyar. Mun karanta na farko shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji irin falalar ziyararsa da yin sallah a cikin wannan masallaci, sallah guda ɗaya tak daidai take da sallah wato ainihin 1000 a wani gurin da ba can ba. An gane ko? In ban da Masjidil Haram. Za mu tashi al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam, shine kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka kai ziyara masallacin manzon Allah, to sai kuma ka kai ziyara kabarinsa. Idza zara al-muslimu al-masjid an-nabawiyya, idan musulmi ya kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ustuhibba lahu ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam. To kuma an so ya kai ziyara kabarinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa qabarai sahibaihi Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Sannan kuma sai ya kai ziyara kaburbura guda biyu na abokansa Abubakar da Umar, Allah ya kare da gare su. Li'annaha tabi'atun li ziyarati masjidihi sallallahu alaihi wasallam. Domin kai ziyara kabarin manzon Allah da waɗannan abokan nasa guda biyu, to tabi'a ce, wato lebi ce wajen ziyara ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kabarin ya haɗe da masallaci. Domin al'aslu kabarin manzon Allah da na Abubakar da Umar a ɗakin na Aisha aka yi, aka binne. Manzon Allah da za a yi masa, da ya rasu da za a yi kabari, gadansa da yake kwanciya shi aka ɗauke a ƙasan gadon aka yi ramin kabarinsa. An gane ko? Saboda ƙa'idar da ya faɗa cewa duk wani annabi to Allah baya karɓar ransa sai inda Allah yake so a binne shi, to a nan ne Allah yake karɓar ransa. Da haka manzo Allah ya rasu a kabarin nan Aisha, to kuma gidan nan ko ɗakin nan Aisha katanga ɗaya ne yake da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To kuma yau da gobe bayan wafatin manzon Allah aka buƙaci a faɗaɗa masallacin, sai ya zama kaga dole sai an faɗaɗa ta wajen inda Ya ɗakin na Aisha yake, sai ya zama ɗakin an kewaye shi, shi ma ya zama yana cikin masallacin, amma an kewaye shi ta yadda wani ba zai shiga wajen ba, an gane ko? Inda yanzu kaga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina shine ya faɗinsa ya kai asalin garin Madina, wato garin Madinan gaba ɗaya yanzu shine ya zama masallaci, saboda yadda aka dinga faɗaɗa ko. To kaga kenan idan ka je masallacin, to dama ga kabarin, an gane ko? A ga kabarin a kewaye a cikin masallaci. Da yawa za ga mutane idan sun je suna ta ƙoƙarin su lalleka, amma ko ka leƙa ba wani abu da za a gani, domin katanga uku ce kafin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, katanga uku ce. To me za ka leƙa gani? Walaysat hiya aslul qasd, kuma ita ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ita ce asalin manufa ba. Wa hadhihi hiya ziyaratul mashru'a, kuma wannan ita ce ziyara wacce aka shar'anta. Wala yushra'u shaddu ar-rahl ilaiha, amma ba a hawa siddi a tafi a kai ziyara dan ita kawai. Bal shaddu ar-rahl li ziyarati qubur al-anbiya'i was salihin. Wato abin nufi ba a hawa siddi daga nan kawai ka ji labarin kabarin wani annabi a gari kaza ko a ƙasa kaza, ka biya kuɗin jirgi ka tafi, ko wani wali a guri kaza ga kabarinsa, haka kawai ka biya kuɗi ka tafi, ka je ka kai ziyara wajen. To al'asulu a shari'a ba ta ba da wannan damar. Wal amakin al-ukhra, haka ma sauran gurare, akwai wurare masu daraja masu falala a duniya daban, guri daban-daban. To duk koma ina ne, to ba a shar'anta cewa a hau abin hawa a je a kai ziyara wannan wajen ba. Ghayr al-masjid al-thalatha, in banda waɗannan masallatai guda uku kadai: al-masjid al-haram, masallacin Ka'aba, wal masjid an-nabawi, da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal masjid al-aqsa, sai kuma masallacin Baitul Maqdis wanda yake Palestine ɗin nan. Waɗannan guraren guda uku su ne manzo Allah ya ba da dama in dai mutum yana da hali ko nawa ne ya biya ya kai ziyara waɗannan guraren. In aqada al-ijma'u ala tahrimi, da haka malamai sun haɗu akan haramcinsa, ma'ana haramcin mutum ya kai ziyara wani waje ba waɗannan guraren ba da sunan ibada, to shari'a ta hana. Wa man fa'alahu fa huwa 'asim bi nabi, duk wanda ya haka to ya saba wa annabinsa, athimun da qasdihi, kuma mai sako ne da manufarsa. Li mukhalafatihi li mafhum al-hadith al-warid fi shadd ar-rihal ila al-masajid al-thalatha, saboda ya saba wa mafhumin hadisin da ya zo wanda yayi bayanin hani game da hawa siddi a yi tafiya mai nisa don aje wani guri in ba waɗannan masallatai guda uku, an gane ko? Amma kaifiyatu ziyara, amma yadda ake kai ziyara masallacin manzon Allah, a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ala zairi an yakifa tijaha qabarin nabi sallallahu alaihi wasallam bi adabin wa khafd sautin. Wajibi ne ga wanda ya je ziyara kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam to ya tsaya ya fuskanci inda kabarin yake cikin ladabi, sannan kuma da ƙasa-ƙasa da murya. An gane ko? Saboda shi ma ƙasa-ƙasa da murya ɗin nau'i ne na ladabi, kamar yadda kun ga Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku wanda kuka gaskata Allah da manzonsa, kar ku yadda ku daga muryar sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan ayar ta hana mutum sautin sa ya zama yayi ƙara sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu da ayar ta hana, wala tajharu lahu bil qawl ka jahari ba'dikum li ba'd. Sannan kada ku dinga bayyana maganar ku ga manzon Allah kamar yadda sashin ku yake bayyana. Shine malamai suka ce ko da magana za ta zama daidai da ta manzon Allah, to an hana. Ƙarar sautin ka ya zama daidai da ƙarar sautin manzon Allah, an hana. Kenan abin da shari'a take so shine muryar ka ta ƙasa da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ladabi. An gane ko? Dan kun ga asalin wannan ayar tana cikin suratul Hujurat. Imam al-Bukhari cikin kitabut tafsir ya kawo dalilin saukarta Shine ɗan saɓani aka samu tsakanin Abubakar da Umar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da mutanen kabilar Banu Tamim suka kawo ziyara, suka ce, ya Rasulullah, ka naɗa mana waye zai zama amir, waye zai zama shugabanmu. To sai manzon Allah ya nemi shawarar sahabbai, sai Abubakar ya ce shi yana ganin a naɗa musu Aqra ibn Habis ya zama shine shugaba. Sai Umar ɗan Khattab ya ce, ya Rasulullah, ni kuma a shawarata a naɗa musu Ibn al-Qaqa ya zama shine amir ɗinsu. To sai Abubakar radiyallahu anhu ransa ya baci, ya ce, kai dai Umar komai wai sai ka saba mu, da ni ga abin da na faɗa kuma ga abin da ka faɗa. Sai na Umar ya ce, wallahi ma aradtu khilaf, ya ce na rantse da Allah ni ba na faɗi wannan ne don in saba maka, ai ra'ayi ne, shawara ce, ni ma nake ganin ga abin da ya kamata. To sai suka dinga ce ne na ce ba tsakanin Abubakar da Umar, har muryarsu ta ɗaga a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya saka da ayar a sanadiyar wannan. Shi yasa Anas ya ce kada shekhani an yi halaka, manyan dattijai guda biyu sun kusa su halaka saboda sun ɗaga muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda shari'a take buƙata. Domin Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna. Garin ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah sai aikin ku gaba ɗaya ya lalace ba tare da kun sani, an gane ko? Wannan shine abin da ya faru wannan tun daga wannan lokacin waɗannan manyan bayan Allah idan za su yi magana da manzon Allah, idan Abubakar ya zo zai magana da manzon Allah, bayan saukar wannan ayar sai ya kasa kasa da murya har sai manzon Allah ya ce ban ji ba, bana jin me kake faɗa, ka dan ƙaro muryar saboda tsoron kar ya je ya saba. Sayyidina Umar kuwa ne wata ran yana khalifa ya samu waɗansu mutane suna su biyu sun zo daidai mimbarin manzon Allah suna fira, suna ta cacan baki. Sai ya shigo masallacin ya gansu, ya ce kai ku ‘yan Madina ne? Suka ce a'a, mu daga garin Ta'if muke. Ya ce to kun ci sa'a, wallahi da ‘yan Madina ne ku sai na zane ku. Ya ce la tarfa'u aswatakum inda minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kada ku daga muryar ku a gurin mimbarin ma annabi ba a gaban sa ba, a mimbarin annabi ma kar ku yadda ku daga murya. Ku tashi, ya kore su. Ya za ku zo wajen mimbarin manzon Allah kuna hayaniya? To kaga wannan me yake nuna maka? Wannan yana nuna maka ashe idan ka kai ziyara kabarin manzon Allah zaka ɗauka ne kaman ga kai a gaban manzon Allah. To kaga dole ka yi ƙasa ƙasa da murya, shine abin da nan a malamai suke magana a kai. In kai ƙasa ƙasa da murya, thumma yusallimu alaihi, sai kuma ka yi wa manzon Allah sallama. Qailan, kana mai cewa assalamu alayka ya rasulullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine abin da zaka faɗa. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa aka ce ka faɗa haka saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Wato manzon Allah ya ce babu wani mutumin da zai mun sallama face sai Allah ya dawo min da raina domin ni ma na bayan masa da wannan sallama. An gane ko? Wannan hadisin sahihi ne, Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Ahmad, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Sheikh Albani ya hassana shi cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Da haka hadisi ne sahihi. An gane ko? Ya zo wani ya ce to ya Rasulullah, ya za a ce dan akwai ruwaya da manzon Allah ya ce kada ku riƙi kabari na ya zama idi. Ma'ana an ce ya zama idi a dinga yawan zuwa duk sati ko duk wata ko duk shekara, ana ta zuwa ana ta zuwa, kada ku ɗauki kabari na ya zama haka. An gane ko? Annabi ya yaka ne don gudun kada a yi ana shirka a wajen kabari. An gane ko? Sai ya ce ku dinga min salati, wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Ku dinga min salati domin salatin ku duk inda kuke a duniya yana zuwa yana isan mu, ana gaya mun cewa kun mun salati. A wata ruwaya ya ce Allah ne wakilta mala'ika. An gane ko? Da zarar ka yi wa manzon Allah salati, shi ko mala'ikan zai ji, da ya ji zai ce ga wani ɗan wani ya maka salati ko ya yi maka sallama, sai manzon Allah ya mayar. Har wani ya ce ya Rasulullahi, to ya za a yi ka ji salatin mu bayan ka riga ka rididdige a cikin ƙasa?
Ya ce inna Allah harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Allah ya hana ƙasa ta ci naman annabawa. Su annabawa yanzu duk wani annabi inda za a tona kabarinsa za a gaishe kamar yanzu aka binne shi. An gane ko? Su annabawa ƙasa ba ta cin naman su. Ko? Ai ya tabbata hadisi cikin Musnad, zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zo zai hijira ɗin nan da shi da banu Isra'ila wanda suka yi imani da shi daga Misra zuwa al-Ardul Mubaraka, zuwa yankin masallacin Baitul Maqdis. To kuma Annabi Yusuf ya bar wasiya cewa Annabi Musa da zai zo a bayan shi. To Annabi Yusuf ya bar wasiya idan zai tafi daga Misra zuwa al-Ardul Mubaraka, to ya tona kabarinsa ya ɗau gawar Annabi Yusuf ya mai da ita can al-Ardul Mubaraka a je abin ne ta can. To Annabi Musa ya san da wannan wasiyar. Ran da yake so zai yi hijira din, to kuma ya rasa ina ne inda kabarin Annabi Yusuf yake. Wannan ta sa yake ta neman a cikin al'umma waye ya san inda kabarin Annabi Yusuf yake. To ana ta nema ba a samu ba, sai wata gyatuma ita ce ta ce ta sani. To shi ne Annabi Musa ya ce a zo da ita. Da aka zo da ita ya ce baiwar Allah, ki je ki nuna min kabarin Annabi Yusuf. Ta ce to zan nuna, amma gaskiya sai da sharaɗi. Annabi Musa ya ce meye sharaɗi? Ta ce sharaɗin shine ka roƙi Allah ya sa ni ƴar aljanna ce. Da haka kafin ya ɗaga hannu ya addu'ar ma, sai Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa an ba ta aljanna. To sai aka bi ta tiryan tiryan, ba ta zame ko ina ba sai kabarin Annabi Yusuf. Da haka ana tonewa sai aka ga Annabi Yusuf kaman yanzu yanzu ya rasu. An gane ko? Kaga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kai masa sallama, to Allah zai dawo da ransa, sai ya zama ya gaya ya sanar da shi cewa wani dan wani ya maka sallama, shi ma manzon Allah sai ya ce wa alaikumus salam, ya amsa maka sallama. Wa in qala az-za'iru, idan wanda ya kai ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda zai ce assalamu alayka ya khiratallahi min khalqi, sallama a gare ka ya mafificin halitta a cikin halittar Allah. Ashhadu annaka qad ballaghta risalata, ina shaidawa kai ka isar da saƙon manzanci da Allah ya aiko ka da shi. Wa addaita al-amanata, kuma ka bayar da amana. Wa nasahta al-umma, kuma ka yi wa al'umma nasiha. Wa jahadta fillahi haqqa jihadi, kuma ka yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah haƙiƙanin jihadi. Allahumma atihi alwasilata wal fadila, ya Allah ka bashi wasila da fadila. Wasila da fadila wani gida ne a gidan a saman aljanna, an gane ko? Saman aljanna firdaus, a nan wannan gidan yake. Wanda manzo Allah ya ce yana tsammanin wannan gidan nashi. An gane ko? Shi yasa ya ce mu dinga roƙa masa wa samun wannan gidan idan an yi kiran sallah. Duk lokacin da aka gama kiran sallah ka karanta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, to ka roƙa wa manzon Allah samun wannan gidan, ya ce kuma cetonsa ya wajaba ka. Wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta, ya Allah ka tayar da shi a bisa matsayin nan abin yabo da kai masa alƙawari. An gane ko? Wanda Allah ya ce wato wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To maqaman mahmuda shine ash-shafa'atu al-uzma da Allah zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ceto wanda yake mafi girma, wanda duk annabawa ma idan a filin alkiyama gumu tai gumu aka daɗe a tsaye, ga zafin rana ga cinkoso na jama'a, haka mutane za su zauna wajen shekara 40 Allah bai ce da kowa komai ba. To a lokacin ne za a yi wata maja, ma'ana za a samu mummunai daga mutanen annabi Adam, daga mutanen annabi Nuhu, mutanen annabi Hud, mutanen annabi Salih, mutanen annabi Wani, duk sai su haɗu sai su yi maja, sai su haɗa kai cewa ya kamata mu nemi mafita daga wannan hali da ake ciki. Ya sa ya shawara cewa to a je wajen Adamu domin shi ne babanmu gaba ɗaya. Don aka je wajen annabi Adam ya ba da uzuri, A je wajen Annabi Nuhu, shine farkon manzanni, ya ba da uzuri. A je wajen Annabi Ibrahim ya ba da uzuri. A je wajen Annabi Isa ya ba da uzuri. Shi Annabi Isa ne ma zai ce ku tafi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka idan an zo wajen manzon Allah sai ya ce ana laha, ana laha. Ya ce to wannan kam nawa ne, wannan nawa ne. Shi kuma sai ya tafi ya je ya fada a gaban Allah ya yi sujjada, ya dinga yi wa Allah kirari, kamar yadda hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya ce a lokacin da ya sujjada yake wa Allah kirari, zai dinga yi wa Allah kirari da wasu kalmomi wanda ba a taɓa yi wa Allah kirari da wannan kalmomin ba. Ya ce yanzu ɗin nan ni ma ban san kalmomin, sai a lokacin in annabi ya yi sujjada Allah zai kimsa mai waɗannan kalmomin. To idan ya yi wa Allah kirari sai Allah ya ce irfa rasak wa sal tu'ta washfa tushaffa. Allah ya ce daga kanka ka roƙa za a baka duk abin da kake so ka tambaya, ka nemi ceto za mu baka. Sai manzo Allah ya nemi ceto, to sai Ubangiji ta'ala ya bashi. To wannan ceton shi ake nufi da al-maqam al-mahmuda, wato kenan ka roƙi Allah ya tabbatar wa da manzon Allah wannan ceton, wanda manzon Allah zai zo ya ceci al'ummarsa gaba ɗaya. Zai gane al'ummarsa ne ta hanyar haske da gaban da muke wankewa a alwala ɗin nan yau da gobe, to za su dinga haske kamar lantarki a filin alkiyama. Da haka da wannan ne annabi zai gane wannan ɗan al'ummarsa ne, wancan ɗan al'ummarsa ne. Da haka sai a ware musu a mana hisabi, shikenan mu shige gidan aljanna insha Allah. To wannan shine abin da ake roƙa. Allahumma jzihi, Allahumma jzihi an ummatihi khairal jaza. Ya Allah, ka saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da irin hidima da yawa al'ummarsa da mafi alherin sa. To inda mutum zai karanta wannan a daidai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala ba'sa bihi, ba da. Thumma ba'da zalika, to sannan bayan haka yusallimu ala Abi Bakr wa Umar, sai kuma ya sallama ga Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su. Wa yad'u lahum, kuma ya musu addu'a ta alkhairi. An gane ko? Ka roƙa musu gafara da rahamar Allah da wato yafe wasu zunubai da shauran addu'o'i da ake wa mamaci in an kai ziyara kabari. Wa yatarhamu alaihi ma, ya roƙa musu rahama. Lima ukira an Ibn Umar radiyallahu anhu, saboda abin da ya tabbata aka jiyo daga Umar, a Abdullah dan Umar, Allah ya kare da gare shi, an ji shi ya kai ziyara din kuma yayi haka. Annahu kana idza sallama ala rasul sallallahu alaihi wasallam, idan yayi wa manzon Allah sallama in ya kai ziyara, wa sahibaihi, da sahabbansa guda biyu, la yazidu ala qawlihi assalamu alayka ya rasulullah. Shi Abdullah da Umar baya karawa sama da sun ya zo daidai kabarin Annabi sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah, sai kuma ya ce assalamu alayka ya Ababakar, assalamu alayka ya abata, wato ya babana. Kaga babansa da shi ne Umar dan Khattab. Kaga kai kuma sai ka ce assalamu alayka ya Umar, thumma yansarifu, daga nan sai ya juya ya tafi. Shi Abdullahi dan Umar haka yake, an gane ko? Wannan shine yadda a sunna ta koyar idan ka kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, yadda zaka yi. Dumana ya ce wa yahrumu ala zairi wa ghairihi, haramun ne ga wanda ya kai ziyara da waninsa, at-tamassuhu bil hijara, mutum ya dinga shafa dutse, an gane ko? Aw taqbiluha, ko sumbatar dutsen, ma'ana dutsen wanda aka gina katangar da take a fuskantar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada wani ya ce zai dinga taba dutsen sai ya sumbaci hannunsa, an gane ko? Ko ya sumbaci dutsen, aw tawafu biha, ko dawafi da ita, aw istiqbaluha, ko fuskantar ta halar du'a. In zaka yi addu'a to ba kabarin zaka kalla ka daga hannu kana addu'a, an gane ko? Sai ka juya ka kalli alƙibla. Aw su'alur rasul sallallahu alaihi wasallam, kan kuma ka ce zaka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qada al-hajat, biyan buƙatu. Ka ce ya rasul, wani zai ka ce ya rasulullah ka biya mana buƙatu, ya rasulullah ciniki ya tsaya, ya rasulullah ka taimake mu. Wannan shi wa Allah shirka ne ba.
Ya kamata musulmi ya sani annabta daban, allantaka fa daban ba. Jama'a, annabawa ba alloli ba ne su. Da haka haƙƙin Allah haramun ne ka ɗauke shi ka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani manzo cikin manzannin Allah. In kai haka ka yi wa Allah shirka. Da haka ba a roƙon manzon Allah, ba wanda ake roƙa sai Allah kadai. Kamar yadda shi da kansa manzon Allah din ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas hadithin Tirmidhi, ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo to ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako to ka nemi taimakon Allah. Ai shi yasa kullum muke karantawa a Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimako, muke neman taimakon sa. An gane ko? To kaga ashe yana da kyau mutane su kiyaye, kada ya zama an roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama biyan buƙata wa tafrijal qurbati, ko yayewar kuncin rayuwa da ake ciki, wa shifa'al mardi, ko warakar cuta ta rashin lafiya, wa nahwa zalika, ko wani abu ne makamancin wannan, to ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'anna zalika kulluhu lillah, domin fa irin wannan abubuwan ba mai yin su sai Allah kadai. Wala yuqlabu illa minhu, kuma ba a neman irin wannan wajen kowa face sai Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗansu kuma su ba annabin suke roƙa ba, amma sai su dinga tawassuli da shi zatin annabi. An gane ko? Ya assace, ya Allah kai mana kaza saboda alfarma wanda ke kwance da kabarin, ko dan darajar wani annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shi ma wannan tawassuli ne wanda yake bid'i, wato na bid'a ne, babu wani dalili guda ɗaya ingantacce da yake tabbatar da shi. An gane ko? Idan haka bai inganta ba ka yi tawassuli da annabi, ka ce dan annabi ya Allah kai mun kaza, ko dan alfarmarsa, ko dan haƙƙinsa, ko dan darajarsa, ko wani abu makamancin wannan. Wannan tawassuli ne bid'i. وليست زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبر صاحبيه واجبة. Lalle musulmi ya sani ba kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abokansa guda biyu Abubakar da Umar to ba wajibi ba ne, baya cikin wajibabbun abubuwa da shari'a ta dora mana. Wala shartun fil hajj, kuma baya cikin sharadi na ayyukan hajji gaba ɗaya. Aikin hajji kaf babu ƙwaya ɗaya a Madina, duka gaba ɗaya a Makka ne, kamar yadda muka karanta. Babu wani aikin hajji da ake yi a Madina, babu. An gane ko? Kama yudhannu ba'd al-juhal min al-'amma, kamar yadda wani sashi na jahilai gama gari suke zaton wai kamar ita ziyarar kanta ma kamar rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji. Bal hiya mustahabba, bari kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mustahabbi ne fi haqqi man zara masjidan nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin haƙƙin duk wanda ya kai ziyara masallacin manzon Allah to kuma sai ya kai ziyara kabarinsa. Wala irtibata bainahuma wa bainal hajji batatan, babu alaka kwata-kwata tsakanin kai ziyara da kuma aikin hajji. Wa ma warada fi hadha al-bab min al-ahadith, abin da ya zo na daga hadisai a wannan babu allati yahtajju biha, wanda wasu suke kafa hujja da ita, man yaqulu bi mashru'iyyati shadd ar-rahli ila qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda yake nuna halaccin a hau siddi a yi tafiya a je a kai ziyara kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa annaha min mukammilatil Hajj. Dan haka shi kai ziyara kabarin manzo Allah yana daga cikin kamaliya, wato abubuwa da suke zama cika a aikin hajji. Fa hiya ahadithun saqiqa, dan haka irin waɗannan hadisan duka yasassun hadisai ne, ba su tabbata ba, la asla laha, ba su da asali, imma da'ifa aw mawdu'a. Ko dai ka duba za ga isnadin da'ifi ne, ko ma hadisi ne kawai na ƙarya aka kirkiro aka faɗa. Ka hadisi, kaman hadisin nan da ya ce man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Wai annabi ya ce duk wanda ya aikin hajji amma bai kai min ziyara ba to yayi min jafani. An gane ko? To hadisi ne na ƙarya. Wa hadisi, da kuma hadisin man zara qabari Wajabat lahu shafa'ati. Duk wanda ya ziyarci kabari na, to ceto na ya zama dole a kansa. Shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Wa ghayruhuma kathir, da wasu hadisai da yawa. Wa kulluha lam yathbut minha hadithun wahidun an annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu hadisi ƙwaya ɗaya tak a irin wannan babu da ya inganta. Bal bari jazama ba'd ahli ilmi, wasu malamai sun yanke bi annaha kulluha mawdu'atun maqluba, duka hadisan ƙarya ne da ƙage, an gane ko? Da haka ba su inganta. Wannan shine matsala ta biyu da ta magana game da fa'idar kai ziyara da mustahabbancin kai ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da na Abubakar da Umar idan ka je Madina. Allah ya kai ka aikin hajji, ka je ziyara Madina, to za ka yi wannan. In ka je Umara, za ka yi wannan ziyara. Wanda ita ce ziyara ta biyu wadda ake so a kai ziyara cikin gurare wajen guda biyar da ake so a kai ziyara a Madina. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, al-amakin al-ukhra allati tushra'u ziyaratuha fil Madinati an-nabawiyya. Waɗansu guraren daban da aka shar'anta kai ziyararsu a Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can mun ji guda biyu, masallacin manzon Allah da kabarin manzon Allah. Yustahabbu li za'iril Madina, an so ga wanda ya kai ziyara Madina, rajulan kana aw imra'atan, namiji ne ko mace, an yakhruja mutatahhiran ila masjid Quba, ya fita cikin alwala ya nufaci masallacin Quba, wa yusalli fihi, kuma sai ya salla a cikin sa. An gane ko? Masallacin Quba masallaci ne wanda da Quba din kamar wani ɗan ƙauye ne, tsakaninsa zuwa Madina kilomita 5 ne. An gane ko? Amma yau da gobe yanzu ya haɗe duk a cikin garin Madina. Idan da za ka hau mota daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce ɗan tasi ya kai ka Masjid Quba, to ba zai wuce minti 30 ba, da gosulo da ɗan ba da hannu da waye, cikin minti 30 mutum zai iya zuwa. An gane ko? To shi masallacin Quba ɗin masallaci ne mai daraja. A cikin addininmu na musulunci shine masallaci mai daraja ta huɗu. Da haka daga masallacin Ka'aba sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai masallacin Baitul Maqdis, sai kuma masallacin Quba, shine mai martaba ta huɗu. So masallaci ne mai girman daraja. A dalilinsa Allah ya saukar da ayoyi da suke cikin suratul Tauba. An gane ko? Eh, wato Allah ya ce a masjidun la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wato Allah ya ce, wato masallacin da aka sa harsashinsa lokacin foundation ɗinsa akan tsoron Allah aka sa foundation ɗinsa. To Allah ya ce wannan masallacin shi ya dace ka je ka tsaya ya Rasulullah mai sallah, amma ba masjidul dirar ba wanda munafikai suka gina. Manzo Allah ya ce fihi, shi wannan masallacin Quba ne, a cikin sa rijalun, akwai wadansu mazaje, yuhibbuna an yatatahharu, suna son su zama sun tsaftata. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah kuma yana son masu tsarki da tsafta. Kamar yadda ya zo cikin asbabun nuzul na Imam al-Wahidi, lokacin da wannan aya ta sauka, manzo Allah sai ya tashi ya je masallacin Quba, ya samu su Ali da Abi Talib, ya ce kai, wannan irin aiki kuke yi har Allah ya yabe ku? An gane ko? Suka ce to mu dai abin da muke zaton yasa Allah ya yaba mana, ka'idar mu duk lokacin da muka tsuguno to sai mun yi tsarki da ruwa mun tsaftace wannan najasa din mun rabu da ita. Manzo Allah ya ce to wannan abin da kuke shine Allah ya yaba muku a kansa. To kaga da ya tashi wannan masallacin ya je Masjidu Quba. Duk da Malam Ibn Kathir ya kawo kuma wani asari cikin Musnad Imam Ahmad daga Al-Hasan al-Basri da kuma waɗansu cikin manyan malaman tafsiri, ya kawo hadisi wanda ya tabbata lokacin da wannan aya ta sauka la masjidul usisa ala taqwa, sai waɗansu sahabbai guda biyu suke musu wannan masallaci ne. An gane ko? To shine sai suka ce a tafi wajen inda za a warware musu gaba ɗaya, shine gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Rasulullahi, musu muke yi, wannan masallaci ne usisa ala taqwa min awwal yawm.
Shine manzo Allah ya ɗebi ƙasa a cikin masallacinsa suka same shi, sai ya ɗebi ƙasa ya watsa, ya ce yo wannan masallaci ne in ba wannan ba? An gane ko? Shi yasa Malam Ibn Kathir ya ce to wannan yana nuna la masjidul usisa ala taqwa ya ƙunshi masallatai guda biyu, masallacin manzon Allah da masallacin Quba, domin duka hadisan sun inganta. An gane ko? Mutum da sun inganta to ba cin karo, sai ya zama ayar ta yi kuɗin goro, ta je kuɗin su biyu da dutse ɗaya. To kaga shi wannan yana nuna maka masjidul Quba yana da daraja, yana da falala. Wa yusalli fihi, musulmi ya je sallah li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah yana yi. Haythu kana yazuru masjid Quba rakiban wa mashiya, saboda manzo Allah yana kai ziyara masallacin Quba, wata ran ya tafi a abin hawa, wata ran ma daga Madina sai ya tafi a kafa, tunda kilomita 5 ne. Wa yusalli fihi rak'atayn, sai manzo Allah ya raka'a biyu a cikin sa. Wannan hadisi ne muttafaqun alayhi. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man tatahhara fi baitihi, duk wanda ya alwala a gidansa, thumma ata masjid Quba, sai kuma ya je masallacin Quba, fa salla fihi salatan, sai ya salla a ciki, kana lahu ka ajri umra, ladan da za a bashi kaman wanda ya je umara haka za a bashi ladan. Sallah raka'a biyu kacal inda za ka yi, to ladan ta kaman kayi umara ne. Shi ba wannan hadisi sahihi ne, Imam Ahmad da Ibn Majah da Tirmidhi da wani su sun rawaito shi. Sheikh Albani ya inganta cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. To kaga ashe yana da kyau in ka kai ya in ka je Madina to ka ziyarci wannan Masjid Quba. Wa yusannu lirrijali faqat ziyaratu qubur al-baqi' wa qubur ash-shuhada. Sai kuma kaga wannan Masjid Quba shine guri na nawa kenan? Guri na uku. To sai kuma guri na huɗu, an sunnanta wa maza amma kawai banda mata su kai ziyara makabartar Baqi'a wa quburish shuhada, da kaburburan wanda suka yi shahada fi Uhudin, a Uhud. Kaga Baqi'a daban, wanda suka yi shahada a Uhud kuma su ma daban. Kaga an samu guri nawa kenan ƙari? Kaga ya sun cika biyar. Ka kabari Hamza, kaman kabarin Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, wa ghairihi, da wannan sa. Wa yusallamu alaihim, sai ya musu sallama, wa yad'u lahum, ya musu addu'a, li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi haka. Iz kana yazuruhum, ya kasance yana kai musu ziyara, wa yad'u lahum, kuma yana musu addu'a. An gane ko? Kaga makabartar Baqi'a khassa, Sheikh Albani cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo hadisai da yawa wanda makabarta ce wadda mala'ika Jibrilu ma yana zuwa ya yi musu addu'a, ya kai musu ziyara. Wata ran ma manzo Allah Jibril sai biyo wajen manzo Allah ya ce su zo su tafi makabartar Baqi'a su yi addu'a. An gane ko? To haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma lokaci lokaci yakan je da musu addu'a. Ka ɗauki hadisin na Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, wata rana ta ce a na kwanta na yi likimo kamar ina bacci, amma ba bacci nake. To manzon Allah shi sai ya zaci bacci nake. To sai na ji shi na dan danna mayafinsa haka, sai na ji shi yana dan jan mayafinsa da kaɗan da kaɗan, saboda baya kenan yana ya ɗauka ina bacci, baya so in tashi. To sai ya janye mayafinsa a hankali, ta ce ni kuma ina jin sa ne shiru. To sai ya tashi a hankali, sai ya ɗau takalmansa, sai ya fita daga ɗaki. Ta ce to sai ne zaton ko ɗakin wata ma zai je cikin kishiyoyi. Sai ta biyo bayan sannan ta gani ina za shi. To manzo Allah kawai sai ta ga ya fita yana ta sauri. Wanda kun ga yanzu makabartar Baki'a da masallacin manzo Allah duk sun haɗe. Wanda a da nisa nisa ne tsakanin su, tazara ce. To annabi yana ta sauri za ta bi makabartar Baki'a, ita kuma ta biyo shi ta hankali tana bin sawunsa. To ta ga annabi bai gushe ko ina ba sai makabartar Baki'a, ta ga ya daga hannu yana ta addu'a, yana ta addu'a. Ya ɗau tsawon lokaci yana addini musu addu'a, sannan sai ya jiyo. To da ya jiyo ne na gani dan kada ya gane na gan shi, sai ne maza na dinga gudu. In ji na Aisha tana gudu har ta samu ta dawo ɗaki kafin annabi ya dawo.
Ta dawo ba daɗewa kuma annabi ya dawo, yana dawowa sai ta da ita tunda ta yi gudu tana ta haƙi. Ya ce da ya faru ne kike ta haƙi lafiya? To kaga shi annabi ne masa wahayi dole a faɗi gaskiya. Ta ce a da ba na biyo sawun ka ne, na biyo sawun ka ne in ga ina kai. To shi ne yake cewa to abin da ya faru Jibril ne ya gaya mu cewa mu haɗu da shi a can makabartar Baqi'a don mu yi musu addu'a. To ni kuma ba na son kina bacci in tashe ki, shi yasa na silale din na tafi. To kaga wannan makabartar, kaga in ka je kana yi wa waɗannan na kabarbara addu'a, kaga ka bi sawun Jibril da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka kai kanka akwai sa ran ka dace da wannan. So sannan kuma ga shahada Uhud, wanda suka yi shahada lokacin yaƙin Uhud mutum 70 ɗin nan, wanda kamar yadda ya zo cikin rijalun wani sa kaburburan su yanzu inda suke ba shine asalin inda manzon Allah ya binne su ba a lokacin da suka yi shahada. An gane ko? A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka binne su daban. To amma bayan kimanin shekara 40 zamanin Muawiya yana khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama ruwa yana kwanciya a wajen, ruwa ya cinye makabartar. To wannan yasa ya kira shawara daga sahabbai suka ce to kamata yi a tone kaburburan a canza musu wani guri kusa da wajen mai tudu. To shine kuma aka zo kuwa aka dinga tone kaburburan. Amma abun mamaki shawada wa Uhud malam da aka tone kaburburan su, kai ka ce yanzu suka rasu, kaman bacci suke yi, haka ake ɗauko su a saba a kafaɗa kaman suna bacci, aka canza musu wajaje gaba ɗayan su 70 ɗin. An gane ko? Kaga ai ba ƙaramin karama Allah ya nuna a tare da su. Shekara 40 da rasuwa, amma ba wanda aka samu matsala. Akwai kaga Amr ibn al-Jamuh, sahabin nan gurgu, da shi da abokinsa amininsa Abdullahi ibn Haram mahaifin Jabir. Kun san dama shahada Uhud yawanci kabari mutum biyu ake sawa mutum uku. To da Amr ibn al-Jamuh da Abdullahi ibn Haram a guri ɗaya aka kashe su, kuma sai aka musu kabari guda guda ɗaya aka sa su. An gane ko? Da amma da aka tone su za a canza musu guri, sai aka gan su kamar kai ka ce yanzu suka rasu, har jinin jikinsu har yanzu bai bushe ba har lokacin da aka tone su. Ɗaya daga cikinsu ma Amr ibn Jamuh ya danne inda aka caka masa makami, sai aka ɗage hannun, da aka ɗage hannun, da aka saki hannun sai hannun ya koma. Kai ka ce yana dare. To haka aka ɗauke su aka canza musu waje. To shi yasa manzo Allah yana kai musu ziyara. Da lokacin da aka suka rasu aka binne su, manzon Allah bai musu sallah ba. Bayan an gama binne su ya ce ana shahidun ala haula'i yawmal qiyamah. Yace ni ne zan zame musu shaida ranar tashin alƙiyama. To amma bayan wasu lokaci ko wasu shekaru manzo Allah kuma sai ya zo ya musu sallah. Kuma yakan zo ya kawo ziyara ya yi musu addu'a. To kaga tunda annabi yana zuwa ya kai musu ziyara, to kaga ya zama kai musu ziyara din sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka waɗannan gurare guda biyar su ne kaɗai suka tabbata ake kai ziyara. Wani umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga umumin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zurul qubura fa innaha tudhakkiru al-mauta. Ku dinga ziyartar makabarta domin tana sawa a dinga tuna mutuwa. Wa kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimu ashabahu idza zaru al-qubura. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana sanar da sahabbansa idan sun kai ziyara makabarta, an yaqulu, su riƙa cewa assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah lalahiqun, as'alu Allah lana wa lakum al'afiya. Wannan ita ce addu'ar kai ziyara makabarta. Kaga assalamu alaikum, sallama a gare ku, ahlad diyari, ya kuma abota waɗannan gidaje, minal mu'minina, na daga mummunai, wal muslimina, da musulmai, wa inna insha Allah lalahiquna, lalle mu ma in Allah ya so masu riska ku ne. As'alullaha lana, ina roƙon Allah gare mu, wa lakumul afiyata, da kuma kuma Allah ya ba ku lafiya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya ba ku lafiya. Wannan ita ce addu'a da ake yi idan an kaiwa waɗanda suka rasu a makabarta ziyara. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Malamai suka ce hadhihi hiya al-amakin allati tushra'u ziyaratuha fil Madina. Waɗannan guraren guda biyar su kadai ne gurare guda biyar Da shari'a ta shar'anta idan ka kai ziyara Madina ka je ziyara. Amma al-amakin al-ukhra, amma duk wani gurin da ba waɗannan guda biyar ba, allati yadhunnu ba'd al-amma, wanda gama garin mutane suke tsammani anna ziyarataha mashru'a, kai ziyara din an shar'anta, ka mabarakin naqa, kaman gurin da taguwar manzon Allah inda ta tsuguna lokacin hijira ɗin nan, to kaman kai ziyara wajen gurin, wa masjidul jumu'a, da masallacin juma'a, an gane ko, wa bi'ril khatam, da rijiyar nan da zoben Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Uthman dan Affan yake sawa lokacin yana khalifa, kuma ya je yana jawo ruwa a rijiya sai ya subuce ma da rijiya, kuma rijiyar ga ta da ruwa, an kwashe an kwashe a nemo zoben ba a iya samun sa. Wannan rijiyar waɗansu ma suka kai mata ziyara. Wa bi'ir Uthman, da rijiyar Uthman, wannan wanda Uthman dan Affan ya saya ɗin nan, bi'ir Ruma, wanda ya saya hannun wani Bayahudi, ko wani Bayahudi ne malam a Madina, yake da wata rijiya kan dab da gashi ruwanta da daɗi. To amma sai ya ce in musulmi ya zo zai riba, sai ya ce shi zai saya. An gane ko? Sai dai ya sayar wa mutane, bai yadda ya bayar kyauta ba, sauran arna kuma yan uwansa su ɗiba kyauta. To shine Uthman dan Affan yake son ya sai rijiyar. Farko ya nemi su yi musharaka cewa za su saya, sai ya zama yau ɗibarsa ne shi da mutanensa ya sayar, gobe kuma na Uthman ne. Sai ce ya yarda, ka san bai wuli da san kuɗin siya. Sai ya yarda aka yi mata kuɗi, misali a ce ta yi dinari 1000, to sai Uthman ya ba da zinari 500. Sai ya zama yau ba Yahuda zai sai da ruwansa ya ba wanda ya ga dama. Gobe ya haƙura Usman, sai shi kuma Usman sai ya ce to duk ran da ranarsa ta zo sai ya ce kyauta kawai, da musulmi da arna kowa zai ɗiba kyauta. Sai mutane suka daina zuwa suna saya a ranar bai Yahudu, sai zama a ranar Usman kawai ya isa ka je ka ɗiba a wadace. To shi ne ya dawo sai dai dinga hamma, yanzu ba mai zuwa ya sayar ruwansa. To shi ne ya nemi Usman ɗin to ya sayi kawai gaba ɗaya rijiyar. To shi ne Usman ya saye ta kuma ya ce ya ba da ita fi sabilillah, kowa ya zo ya ta ɗiba kawai. To wannan rijiyar akwai waɗanda suke zuwa su kai mata ziyara, suna ganin kamar an kai ziyara ɗin kamar wata ibada ce. A nan abin da ake nuna, inda za ka kai ziyara don buɗe ido, amma ba ka itikadin wai ibada ne wannan, to wannan baka da wata matsala. Kawai ga rijiya kaza ta Uthman ɗan Affan, a je a ganta, wannan ai tarihi ne kuma buɗe ido ne, amma kar ka ɗauka wai hakan yana da wani lada kamar yadda waccan ziyara da aka ware guda biyar take da lada. Wal masajid sab'a, da waɗansu masallatai guda bakwai ɗin nan na wasu sahabbai, wa masjidil qiblatayn, da masallacin nan na al-qibla biyu, masallacin nan wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. A kun san ayar da ta ce a dinga kallon Ka'aba da daddare aka saukar da ita, kuma lokacin da aka saukar da ita wasu sahabban duk ba sa nan, sun tafi gida. An gane ko? To sai ya zama mutanen wata unguwa a Madina su ba su san, ba su da labarin an saukar da ayar qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha da daddare. To asbashin wannan daren sai liman ya tashi sai ya kalli yamma, ya kalli Baitul Maqdis yana sallah. To ana cikin yi sai wani sahabi shi kuma ya zo zai sallah a masallacin, sai ya ga suna kallon wannan, shi kuma ya ce a gabansa aka saukar da wannan aya. Sai ce kai ai jiya da daddare an saukar da aya cewa a koma ana kallon Ka'aba. Idan haka nan take Allah ya kimsa musu, suka gamsu suka fahimta. Dan haka sai suka yi U-turn. Kaga kamar a ce nan masallacin ba liman yana can, nan ne alƙibla, nan duk ana kallon nan yamma. To ya za a yi U-turn a dawo nan? An gane ko? To shine malamai suka ce sai suka buɗa wa liman hanya, sai ya juyo ya dawo nan gaba, su kuma kowa ya juyo ya dawo ya kalli alƙibla, suka ci gaba da sallar ba su dakata ba. Kuma da suka sallame ba a yi wahayi cewa sallar su ba ta yi ba. An gane ko? To kaga wannan masallacin an yi sallah alƙibla biyu kuma duk ta yi a lokaci ɗaya, an kalli nan an kalli nan ko? To shine waɗansu suke zuwa sai suka yi masa ziyara wannan masallacin, amma ɗaukar su suna ganin wata falala ce ko wata albarka ta musamman ko wani abu makamancin wannan.
Shine a nan abin da ake korewa, babu wani lada da aka ce za a bayar dan an kai ziyara wannan masallaci. Amma dan ka kai ziyara saboda tarihi, to kaga wannan wani abu ne daban. Wa hadhihi la asla laha, wannan bai da wani asali. Wa lam yathbut an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu zara hadhihi al-amakin, bai tabbata manzo Allah ya kai ziyara waɗannan gurare ba, aw amara bi ziyaratiha, ko a ce umarni da kai ziyara. Wa lam yarid an ahadin min as-salaf as-salih, bai zo daga wani cikin magabata na ƙwarai ba, annahu zaraha, cewa ya kai ziyara ta ibada wannan wajen. Walaysa li ayyi masjidin fil Madinati fadlun khas, kuma ka sani bayan waɗannan gurare ko masallatai guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da na Quba, a Madina dai babu wani masallaci da yake da wata falala ta musamman, babu shi. An gane ko? Illa masjidar Rasul sallallahu alaihi wasallam wa masjid Quba, sai dai kawai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Quba, su kadai ne suke da falalar da aka yi aka bayani. Masallacin manzon Allah sallah ɗaya kamar sallar wata shida, sallah 1000. Shi kuma masallacin Quba sallah ɗaya kamar umara ladansa. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aikin da babu shi a cikin wannan addinin namu, to an mayar masa da wannan kayan nasa. Wannan hadisi ne yana cikin Sahih Muslim. Dan haka yan uwa, ba a zuwa a ce za a kai wani ziyara wani waje don ibada in ba waɗannan wurare ba a Madina. Wa yanbaghi lil muslim, ya kamata ga musulmi, idan zara al-madinata, in ya kai ziyara Madina, an ya taqayyada bil amakin allati tushra'u ziyaratuha, ya taƙaita zuwa guraren da aka shar'anta kai ziyara. Sai ka tsaya iya inda aka ce irin guraren nan guda biyar, in ka kai ziyara sai ka tsaya iya nan kawai. Daga nan sai ka dawo masaukinka ko ka koma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan kake zama kake sansani, sai ka koma. Wa yatajannaba al-amakin allati la tushra'u ziyaratuha, ya nisanci guraren da ba shar'anta kai ziyara ba, kamar waɗancan da aka faɗa, masjidil qibla ta yi waye waye, da wannan zai ga mutane an yi cunkoso, to kuma wannan yana haifar da matsaloli ga ma'aikata na ƙasar da sauran al'umma. An gane ko? Idan gudun kar ka kawo garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kawo gosulo, ka kawo cunkoso, ka kawo zahama, to kaga bai kamata ba, sai mutum kawai ya bari sai ya koma ya ci gaba da harkokinsa ba tare da kai ziyara guraren da ba a shar'anta ba. An gane ko? Ai za ka ga wato akwai wurare na buɗe ido yanzu a daura da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sun buɗe tun lokacin Sarki Abdallah ya gina guri da ya kira shi Mu'radul Qur'an, wato wani guri ne kamar na baje kolin Alqur'ani, yana nan daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gurare ne wanda aka sanya wasu abubuwa na tarihi wanda suke da alaƙa da Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai gurin da in kuka shiga za a nuna muku ga yadda asalin kabarin Annabi ɗin nan da aka ce yana ɗakin da na Aisha. To ga inda za a nuna maka yadda yake a aikace ko a hoto, sai ka kaman gashi a gaban. Sai a nuna maka ga inda kabarin Annabi ɗin yake, ga na Abubakar, ga na Umar, ga yadda ɗakin yake. Ga kuma gidan Annabi ɗin gaba ɗaya shi ma ga design ɗinsa yadda yake ko ina da ina. To ka gara ma mutum ya je nan ya ɗan daɗa buɗe ido. Ga wani gurin za a nuna maka Ƙur'anin da ya fi kowanne girma a duniya. Ga shi nan wani ya rubuta. Ga wani Ƙur'ani da wani ya rubuta shekara sama da 1000 da ruwan gwal ya rubuta Ƙur'ani izu 60. Da ruwan gwal. Ga shi shi ma an kawo shi yana gani, ana gani na tarihi. Sunan Allah Ar-Rahman, sai a yi wani majigi da yake nuna maka wasu halittun Allah da suke nuna rahama game da sunan Allah ɗin na Ar-Rahman. An gane ko? Sunan Allah As-Salam, sai a yi wani abu da yake nuna maka aminci da waye, wato gurin da gaskiya akwai ƙayatarwa. A mutum ya kai ziyara irin wannan a wajen dan buɗe ido, to zai fi masa dama an ware ne kawai saboda ya ƙara wa mutane ilimai na abubuwa daban-daban. Wannan ya kamata sai mu tsaya, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji ta ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.